To daga cikin darasin da yake ɗauke da shi, idan mutum na da dukiya sai Allah ya ƙwace. Wala in azaqana al-insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana ma ɗan adam jin daɗi da wadata, thumma naza'ana minhu, sai muka ƙwace. To abin da ya kamata shi ya ɗauki darasi da kai da kake kallonsa shine na farko bayyanar ikon Allah. Idan da da yake da dukiyan wannan su market strategy ne, to yanzu dai ai gashi nan ya dawo da kuɗin mana, ko strategy ya bar kwakwalwarsa ne? Mun fahimta? Yanzu dai gashi gashi kuɗin ya ƙare. To idan da waɗansu da barbaru ne a tunaninsa suka kawo kuɗin, to yanzu tun da ba mutuwa yi ba ya dawo da kuɗin ma. Duk waɗannan strategies da ake yi sababi ne na a riski alkhairi. In Allah ya ga dama, in aka bi waɗannan matakin sai a samu. In an ga dama sai a ƙare a koyarwa kuma ba a samu ba. Wadda zai koyar maka da duk wannan dabarbarun sai ya zama sai ya ci bashi kafin ya yi albashi, kafin ya cikice ƙarshen wata. Haka ne ko? To Allah yana nuna mishi wannan dukiya da aka karɓa a hannunsa dama ba dabararsa ba ce. Idan kuma dabararsa ne to ya dawo da ita. Wannan kuma da yake cikin wahala aka wadata shi, a nuna mishi cewa ba zamansa a wahala shi zai sa kuma ya ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kar ka ɗaga ido ka kalli wata ni'ima ko ta lahira ce, mafi tsadar abin da ɗan adam Allah zai bashi aljanna. Ba abin da ya kai aljanna tsada. Ko ibada ko ɗa'a ma Allah, baka isa ka yi ɗa'an da za a ce ka cancanci aljanna ba, sai dai amma alfarma tukuicin biyayyanka. To aljanna ma kake fatar samu, balle wani abu a rayuwar duniya. Kar ka ɗaga ido ka kalli wani abu a gun wani, wai ka ji wannan abun wai ya fi ƙarfinka. A ka munana wa Allah zato. Ka munana ma Allah zato. Jama'a mun fahimta? Saboda haka wannan jarrabawa ta wadata da rashi duka biyu jarrabawa ne. Wadda ba yi da shi yana cikin jarrabawa, in Allah ya ga dama sai ya bashi. Wadda yake da shi na cikin jarrabawa, in Allah ya ga dama sai ya karɓa. To amma dai duka biyu, duka biyu babu ɗaya daga cikinsu wadda alamar matsayi ne a wajen Allah, sai dai in ka yi amfani da damar da Allah ya baka na wannan jarrabawar, ka ci jarrabawarka, to sai ya zama kusanci a wajen Allah. Mafi girman abin da bawa zai riƙe na neman samun kusanci a wajen Allah da rashi da yake ciki shine yarda da hukunci ne na Allah da kuma riko da sababi na neman rufin asirinsa. Kar hakan ya sa ka nemi arziki ko wadata ta hanyar saba ma Allah. Kuma tsatsauran jarrabawa da mai dukiya yake ciki ya fi tsaurin jarrabawa da talaka yake ciki. Domin hisabinsu ma akwai bambanci. Idan mutum Allah ya bashi dukiya, yana daga cikin hanyar cin jarrabawarsa na farko shine neman dukiyar ta hanyar halal. Daga inda aka ce dukiyar ba ta halal ba ne, to ya faɗi a jarrabawa. Domin za a je a mai hisabi, min ainak tasabahu wa fi ma anfaqa. Ta ina ya samu, ta ina ya kashe. In aka samu dukiyar ta hanyar haram aka same ta, to ba a da buƙatar ma a ji masallatai kai ko makarantu kai, duk ka ɓata lokacin ka ne. Ba wanda ya ce ka saci dukiyar jama'a ka gina musu masallaci. Abin da yake ƙarƙashin damanka sai ka yi amfani da shi. Abin da ya fita ƙarƙashin damarka Allah zai tsaye da kai akai. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku na halal. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Duk inda Allah ya maganan neman kuɗi yana saka maganan halal fa, halal. Saboda ka jarrabawa na farko akan dukiya shine ya zama abin da ya zo hannunkan ta halal ya zo maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullah wa ajmilu fi talabi. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku tsarkake hanyar neman abincinku. Wala yahmilannakum istibta'ur rizq. Annabi ya ce kar jinkirin zuwan arziki ya ɗauke ku, ya dame ku, fata'khuzuhu bi ma'asiyatillah, har ku je ku nemi dukiya ta hanyar saba ma Allah. Annabi ya ce duk wanda zai nema ya tsarkake hanyar nemansa. Na biyu shine infaki. In ka samu dama ce, shine zahaba ahlud duthuri bil ujur. Ka taimaka, ka ba da gudumawa, ka yi hidima wa addininka, ka yi hidima wa al'umma. To wannan alamar za ka ci jarrabawa ne. Alamar cin jarrabawa bayan ka neme ta ta hanyar halal, to ka taimaka da ita. Za ka ji cikin Alƙur'ani ta ko ta ina wa anfiqu wa anfiqu wa anfiqu wa anfiqu man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku yi ta taimakawa daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi, zai ta cewa ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, ay halla akhartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah a ƙara mun awa ɗaya ko minti 30. To in an ƙara maka me za ka yi? Fa a sadaka. Allah ina so in ba da sadaka in yi taimako. Wa akun minas salihin. Allah sai ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha.